Wanda idan cutarsa ta same sa, ta same ka, ta kama ka, maganinsa akwai wahala, samunsa yana da matsala. Shine cutar Allah ya isa. Cutar me? Kamar yaya? Shine ka zalunci wani. Waɗannan dangin cuta guda biyu duk ana iya yafi, kana iya samun magani kai tsaye. Amma cutar da ka zalunci wani, wanda ka zalunta din ya daga hannu ya ce ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya daga hannu, Allah ya ce to la'ansuran nake addu'an nan da ya Allah ya rantse da izzarsa, ya ce wannan rantsuwa da wannan addu'a da kika yi, na rantse da izzata sai na taimake ki walau ba da hini, ko da bayan tsawon lokaci. To malamai suka ce sakamakon nan sai mutum ya kamu da cuta. In Allah ya amsa ka kamu da wannan cuta, sai a yi maganin duniya nan ba za ka warke ba. Likita ya yi ta yi, babu, a yi ta gwadawa duk wani mayata da kalata, sai a yi ta aunawa, a ce an auna ba abin da aka gani. Wannan kwa akwai wani malamin da ya kawo wannan kisar, kuma ya kawo kisar wani sarki wanda ya zalunci wani bawan Allah mai kiwo ne mafa. Ya kawo masa dabbobi ya siya, ya kawo masa dabbobi ya siya. Can wata ran ya kawo masa dabbobi, da ya gama ya ce ya labai, na zo karɓan kuɗin su. Sai ya ce mulki ya cinye, ƙarfi ya cinye. Sai koma ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, ya Allah, ka bi min kado na, Allah ya isa. Ba a rufe shekara 2 ba, wannan sarkin aka sauke shi a mulkin. Shekara ba ta zagayo ba ya kwanta rashin lafiya. Aka yi ta magani, a yi nan a shiga nan, a yi nan a shiga nan, aka dinga magani, duk abin da sarki ya tara gaba ɗaya karab ya ƙare. Gashi kuma an sauke shi a mulki. ‘Ya'yansa da ‘yan uwansa da danginsa da abokan arzikin suka shigo, aka dinga magani, ana ta kashe kuɗi, kuɗi ya ƙare. Da ƙarshe suka je wani mai magani a nesa, suka ɗauki yaron wannan rafiyan suka kai shi. Da ya duba ya ce wannan me ke damunsa? Sai ce mun kai likita kaza, likita kaza, likita kaza. Cikin likitocin da suka lissafa har akwai wanda shi ya yi karatu a wajensu. Ya ce to ai wannan duk malamai na ne, duk a wajensu ne na koyi ilimin likita ba. Sai ya ce to dangin cututtuka da na lissafa muku guda biyu ana warkewa, amma zan tambaye ka yallaɓai, tsakaninka da Allah ba wanda ka zalunta ka tuno tun da kai mulki? Ce gaskiya akwai wanda na zalunta kaza da kaza, zan iya tuno kamar mutum huɗu. Sai ce to ku ɗauki babanku ku mai da shi ya je nemi gafarar waɗannan mutanen, bayan sati 2 ku kawo min shi. Ana zuwa ɗaya sai aka ɗauke shi. Karan farko ma ya ce a wuce da shi wajen mai kiwo. An tarbe shi a ɗauke, aka ɗauke shi aka je wajen mai kiwo. Mai kiwo na fitowa ya gan shi ya ce a'a yallaɓai kai ne? Ya ce yi. Ya haka ya ce kaga halin da nake ciki, ko ka san abin da ke tsakanina da kai, ina nema ka yafe min. Ya ce yallaɓai ai in ko ba ma sai ka zo ba, in ka gaya min labarin abin da kake ciki zan yafe maka, na yafe maka ba komai. Yana cewa ya yafe masa, sai ya ce ku sake ni, sai ya zauna da gindinsa. Lafiya ya fara zuwa. Aka je mutum na biyu haka ya yafe, na uku ya yafe, na huɗu wayanda ya tuna. Ba a yi sati 2 ba ya zauna gam. Da ɗaukansa aka kai shi wajen magani, yanzu taka ya je. Ce to yalla bai, kaga cutar ka kenan, ka je ka samu sauran wayanda ka zalunta ka nemi magani. Saboda haka zalunci ba kyau. Kar ka zalunci matarka, kar ka zalunci ɗanka, kar ka zalunci ma'aikata a ofis ne ko a kasuwa. Shi yasa za ku rinka ganin mutanenmu da yawa, alhajin birni ne ya batse, amma sai ku ji lokaci ɗaya cuta ya same shi, a yi ta yi a rasa. Kaga babban ofisa ne, babban mutum ne, ana ta nema, ana ta cuta ya buge shi. Wayannan abubuwa na zalunci ne, Allah ya isa ne yawa. Ka yi istighfari ka koma, in ka san su ka mayar musu, an baka san su ba ka yawaita sadaka, Allah zai yaye maka wayannan musifa da bala'i. Allah ya sa mu dace.